Menene makoman kwamishinan Jigawa da aka kama da lalata da matan aure a jihar Kano? Wannan dai al'amari ya yayatu matuka a kafafen sada zumunta sakamakon yadda Hizba ta fito da abin fili kuma ta yi shirin ɗaukan matakai masu tsauri kan haka. Hizba a Kano dai na tare da kwamishina daga jihar Jigawa bisa zarginsa da lalata da mata aure. Jami'an hukumar Hizba a jihar Kano sun kama kwamishinan ayyuka na musamman na jihar Jigawa, Awal Ɗanladi, wanda bisa zargin lalata da wato ainihin matan aure. Jaridar Daily ta Najeriya ta ruwaito cewa jami'an na Hizba sun kama wanda ake zargin bayan da suka samu korafi daga mijin matar da ya ce yana zargin akwai kullalliya tsakanin kwamishinan da kuma matarsa. Bayanai dai sun nuna cewa har yanzu ana tsare da wannan kwamishina a hukumar Hizba ta Kano. Mijin matan da ya bayyana cewa suna da 'ya'ya biyu, su ma 'ya'yan ya dasa ayar tambaya a kansu. Hukumar Hizba ta ce ta kama wanda ake zargi ne da misalin ƙarfe 10 na dare Alhamis tare da matar a lokacin da suke ƙoƙarin shiga wani kango wato mallakin kwamishinan. Hizba ta ce a lokacin da aka isa da su hedkwatar, wanda ake zargin ya amsa cewa ya taɓa kwanciya da matar sau uku kacal. Duk da dai a baya ya musanta wannan zargi da ake masa, wanda labarin da muke samu daga DW Hausa, kafin a kai ga wannan matakin, kwamishin ayyuka na musamman a jihar Jigawa, Awal Ɗanladi, ya musanta labarin da ake yadawa a kansa. Ya ce ana yada labarin zargin alaka da mata aure ne domin a bata masa suna kawai, ba don gaskiyan al'amarin ba. Kwamishinan ya ce zai ɗauki mataki mai sauri kan lamarin saboda an yi ne kawai domin a zubar masa da mutunci. Wanda daga ƙarshe dai ita kuma gwamnatin Jigawa ta yi marmaza ta sallame shi daga aikin kwamishina, ma'ana ta tumɓuke shi sakamakon wannan mummunan zargi. Batun maganan kama mutane da matan aure ya zama ruwan dare a cikin wannan al'umma, wanda mata da yawa sukan samu kansu cikin wannan yanayi, duk da kasantuwan wasu akwai dalilan da ke jefa su, wasu talauci ne, wasu kuma rashin kula maza ne ta fuskan abin da ya shafi kwanciyar aure. A cikin jawabin da muka yi karo da shi, Datta Asalafi shi ma tofa albarkacin bakinsa dangane da wannan al'amari, a inda ya ce a cin amana aure abin kunya ne. Wannan mutumin sunansa Honorable Awal Ɗanladi, wanda kwamishina ne a jihar Jigawa, sannan ana zarginsa da yin zina da mata aure a Kano. Hukumar Hizba da ta kama shi ne tana bincike. Gwamnan Jigawa kuma bai wata wata ba ya dakatar da shi daga mukaminsa na kwamishina, kamar yadda bayanai suka fito. Mijin matar da ya ɗauki wayar matarsa ya ga irin alakan da take da shi na fasikanci da shi wannan kwamishina, wanda al'amarin dai ya ci masa tuwo a ƙwarya, yake ganin ba zai iya bari ba. Tun daga nan ne dai mijin ya shirya ma wannan kwamishina tarko, da ƙarshe dai ya kama shi red handed. Mijin matar yana da yara biyu kuma har ya fara zargin yaran ba nasa ba ne. Wannan mutumi dai yanzu haka za a yi wa yaran nan gwajin DNA domin tabbatar da waye uban yaran. Yana daga cikin mafi girman cin amanar mutum ya nemi matar aure har ya yi fasikanci da ita. Ko da yake muna cikin wani mummunan yanayi ne da fasikai ke cewa yin zina da matan aure ya fi kwanciyar hankali. Ko da ta yi ciki za a ɗauka namijin ne, amma in ba haka ba duk wacce ka je ka kwanta da ita in karuwa ce ko kuma yarinya ce wacce take yawo a unguwa, to ko shakka babu duk abin da ya biyo baya asirinka zai tono, ko dai ka kwashi cuta ko kuma ta yi cikin da dole sai an bayyana uban ɗan. To kun ga dai wannan dai ba ƙaramin bala'i ba ne da zai shafi dukkan al'umma. Idan yaran shegu suka yi yawa to fa fitina ce za ta addabi al'umma. Za ka gansu ba sa jin magana, ba sa da kunya, sannan ba sa tsoron kowa. Kullum a cikin rikici da haura gidan mutane da sace-sacen dukiyan al'umma za ka ga suna yi. Muna goyon baya da tsananta bincike akan wannan mutumi domin ya zama izina ga masu neman matan aure irinsa. Idan ma ana buƙatar agajin su Datta Asalafi domin gano irin sirrikan da ke da alaƙa da fasikanci musamman ma irin wannan, to ko shakka babu za mu taimaka kuma za mu ba da gudunmawa ta fuskan bincike da kuma tabbatar da sahihancin abin. Wannan da yana ɗaya daga cikin abin da ya addabi al'umma a yanzu. Sai dai kafin nan bari mu haɗa ku da jawabin wani malami a inda ya bayyana al'amarin yadda yake zama masifa da yadda mata ke yi wa maza tarko har su samu nasara a kansu ta fuskan yin lalata da su. Sai dai akwai wasu dalilai da suke haifar da haka. Amma fa kafin mu ji zuwa ga wannan dalilan, ku dage ku saurari wannan jawabi domin ku ji irin jawabin da wannan babban malami ya yi dangane da wannan al'amari na abin da ya shafi kwanciya da matan aure wanda yanzu ya zama ruwan dare a cikin wannan al'umma.
Kowa sani, wasu ma nan mai ya yan garin. Wata rana nakan faɗi wannan labarin a waɗansu munasabat.
2000 abin nan 18, kaga ba daɗewa sosai ba, 2018 an gayyace ni wani abin nan a Port Harcourt. Sai na baro Bauchi a motar haya zuwa Jos. A Jos akwai wani kamfani Silva wanda shi muke shiga motocin na rana kenan, ba motocin dare don na bar shiga motar dare, motar rana. Sai na zo Jos, ina zuwa a nan Bauchi Road sai na taɓa keke napep, na ce ya kai ni Silva. Sai ɗauke ni, muna tafiya ba mun saba ce malam ya ga ko ban san dai mai ganin ya malam na ga alaman kaman kai malami ne. Mace almajiri ne. Yace wallahi ina da wani abu da yake mummunan damuna, yana sa ni hawaye, ni kadai ina tafiya akan keken nan, don Allah ka ban shawari. Ni aka yi wannan da ni wallahi. Na ce masa menene? Ce malam an kulla wani sharri ne a cikin keken nan da ni. Wasu ne suka zo suka yi hayata, ba yini ɗaya ba, yininnuka da yawa, tun daga safe har dare kawai da su nake tare. Wani ne yana da matarsa, ‘ya'yansu uku, shi yana zaune ne a kudu, yana neman abincinsa a kudu, amma matarsa tana nan. Sai wani ya ƙulla alaƙa da matan ta fasikanci, da abu ya yi daɗi sai suka ƙulla da ita da wannan ɗin, yaya za a kashe auren, su kashe auren, ta kashe aurenta da wancan. Sai wannan ya ce mata ai sharri kawai za mu masa. Wani da yake gaya wa matar wani, ita kuma matar ake gaya mata a yau mijinta sharri dan a raba ta da shi, ta yadda ta amince. Ya ce wallahi malam abinda muka shine muka je muka samu wata yarinya, muka ɗauki hayar ta aka biya ta kuɗi, ta ce wancan ɗin ya mata ciki, mijin matan ya mata ciki. Muka nemi wata aka biya ta kuɗi ta zama ƙawar wannan wacce aka yi wa cikin cewa gaskiya ne ta san alaƙarsu. Muka nemi wata ta zama uwar ita wacce aka yi wa cikin, muka nemi wani ya zama ubanta, kuma duk kuɗi muka biya su. Wallahi tallahi ni yake gaya ma wannan a cikin keke napep. Ya ce kuma wallahi malam muka ja ka kai ƙararsa kotu, kotun gaskiya, kuma alƙalin aka biya shi kuɗi. Ga abin da ake so ya yi, kawai ya raba auren, tun da ɗan iska ne har yana yi wa yara ciki kuma ya tafi ya barta. Ita kuma ta samu wani ɗan iska yanzu shine mijinta, kuma da shi yanzu kuma ƴaƴansu uku. Ya ce wallahi malam a keken na aka yi wani abu, yanzu zance nake maka malam kada ka ɗauki dogon labari, wallahi yanzu haka yana kurkuku, yana prison mutumin, mijin mata yana prison. Yanzu aka zancen nake maka mijin matan na wallahi yana prison malam, kuma ni da ni aka yi wannan abin kuma a keken nan aka yi. Mace to wannan abu yana damuna malam, wallahi abin yana damuna, na rasa yadda zan yi. Ce duk da ni ba na sa baki, amma dai a keken nan aka yi, a haya na ake yi ne guda, a duk mutane duk abin da aka yi nan da ni aka yi, na san komai. Yanzu na shawari zaka ban malam. Na ji takaici, na ji takaici. Da a ce ba don ba ni da wadatar lokaci ba a lokacin, saboda washe gari da ya kamata a ce ina fata kuma motan rana ne, sai wajen magariba ko dare za mu isa. Da na nemi ya taimake ni ya kai ni wajen alƙalin, in je in masa nasiha, don kuɗi aka in masa nasiha, in ya karɓa fa ni'ima na sauke nauyi na, dan labari ya zo min. Ce musu abin da za ka yi mafi girma, kai duk abin da za ka yi na wanke kanka, abin da tun da ka san komai ka san yadda za a yi ka ƙaryata tabbatuwar wannan abin ya rage nasu, amma kai ka yi ƙoƙarin ka ƙaryata tun da ka san komai. Ce wallahi malam na sani wannan da ni wallahi da gani sai shi sai Allah cikin keke napep a garin Jos 2018 aka yi wannan.
Bayan haka, shin menene ke sa matan aure yin zina da mazan da ba nasu ba? To wasu sun yi hasashe kamar haka, wasu sun bayyana cewa na farko akwai kwaɗayi, wanda yake sanya mace idan ta sa angoran son abin duniya takan yi duk abin da ba a tsammani, wanda ka kai ta zuwa ga hallaka. Daga cikinsu akwai wanda suke zuwa su kulla alaka da wasu manyan masu kuɗi, saboda za su iya musu abin da mazajensu ba za su musu ba ta fuskan kashe musu kuɗaɗe. Sai ka ga mace tana kashe kuɗaɗe amma baka san ina take samu ba, kuma ba wani cikakken sana'a ne da ita ba, wanda hakan yana faruwa sababiyan shi kuma talaucin mijin, wanda shi ma talauci yana ɗaya daga cikin abin da ke haifar da haka. Idan kuma kai rashin sa'a kan matar da ka auro ba ta da tarbiyya, sai a fada cikin wannan masifa.
Domin idan namiji bai riƙe gida yadda ya kamata ba, matarsa idan kuma ta sa abin duniya a gaba, takan je ta mu'amala da mazaje da dama domin ganin ta magance kishin ruwanta. Wasu lokuta kuma wasu na zargin cewa rashin gamsasshen jima'i yakan kawo haka. Idan mace ba ta gamsuwa da mijinta yadda ya kamata a wajen kwanciyar aure, ta yakan sa ta fara neman wasu mazan a waje. Domin yana ɗaya daga cikin al'amuran da mata ba sa iya haƙuri da shi shine rashin gamsuwa da namiji. Hakan kuma yana ci musu tuwo a ƙwarya, wanda akan samu mazaje da dama sukan fama da irin wannan matsaloli na rashin iya gamsar da iyali. Wasu kuma ba sa iya tashi su nemi maganin da ya dace domin ganin sun kawo ƙarshen matsalar. Har a wayi gari matar ta fara kula maza da kuma samari a waje domin ganin sun biya mata bukatanta. So da dama hakan ya fi faru. To amma aksarin abin da ya fi faruwa shine kwaɗayi da kuma son abin duniya ne ke jefa mata bin mazaje. Domin wata fa ba abin da ta rasa a wajen mijinta, daidai gwargwado mijinta yana mata ƙoƙarin da yake ganin zai iya, amma tare da haka takan je tafi mazaje a waje ta yi ta mu'amala da su. Daga cikin al'amuran da mutane ke zargi shine akwai yaduwan kafar sadarwa ta social media, wanda shi ma ya ba da gudunmawa matuƙa wajen lalata tarbiyyar mata da kuma ba su kafar da zai sa su riƙa alaƙa da wasu mazajen. To wannan da yana ɗaya daga cikin abin da mutane suka ba da jawabai a kai. Muna roƙon Allah ya kama da ƙarshen wa'innan fitina ya kuma shirya da mu baki ɗaya.